Kowa yana gaya ma Sardauna cewa shi mahaifinmu ya aje abu uku. An ce shi yana da ƙwazo, yana da gaskiya, kuma ba shi da tsoro. Wani abu ukun sai ba Sardauna sha'awa, kuma ya gan shi ga alama haka ɗin.
Ya ga wannan nagartar da
Ya ga wannan nagartar, sai ce a dawo da shi. Sai aka posting ɗin mahaifina ya dawo office ɗin cabinet office. To a nan ya zama secretary na security na cabinet.
Ah, sakataren tsaro kenan.
Eh, to a nan ne mahaifina ya aiki da Sardauna, inda ta hanyar nan ne kuma Allah ya sa Allah zai karɓi shi a wannan halin. Da Nzeogwu ya kashe Sardauna, A ɗakin mahaifinmu akwai waya, akwai intercom.
Sardauna.
A ɗakin Sardauna akwai intercom. Idan ka ɗauki wannan wayan daga ɗakin Sardauna, direct ɗakin mahaifinmu zai je. Sai Nzeogwu ya san da yake shi ɗan cikin gida ne, ya girma.
Tunda ɗan cikin gida ne.
Ya san komai. Sai ya ɗauki waya. Sai ya ce, "Amadu Lere?" Ce, "Na'am." "Ka zo, Sardauna na neman ka." Akwai wani ƙatoton roundabout inda aka gina wannan hall ɗin.
A cikin gidan Ɗan hall ɗin nan.
Akwai ƙaton roundabout Eh.
Na gidan Sardauna ɗin na nan Kaduna.
Eh. Mahaifinmu ya parking. Sai ga wani soja ɗan arewa, ɗan Najeriya Bahaushe. Sai ya ce, "Amadu Lere?" Ce, "Na'am." Ya ce, "Kar ka koma gidanka, ko ce Zaria. An yi juyin mulki. Sardauna an kashe shi."
A lokacin ma.
A lokacin. Saka mahaifinmu ya san Sardauna ya rasu kafin shi Allah ya karɓi shi. Sai ya ce, "Ka wuce Zaria, kar ka koma gida." Sai ya ce, "Idan na koma gida, idan na wuce Zaria, iyalai na fa?" Sai soja ya ce mishi, "Ba abin da ya musu da zafi da iyalanka. Ku suke nema." Sai ya ce to. Mahaifinmu ya riƙe steering haka. Nzeogwu daga balcony ɗin Sardauna. Sai ya harbe shi a kai.